Daga gari zuwa wani gari, menene matsayinsa? A daga gawa daga nan garin a bisina shi a wani gari. Kamar misali, mutum ya rasu a nan garin a Bauchi, sai a ɗauke shi, sai a ce an kai shi Gombe wajen iyayensa, sai a bisina shi. Me hukuncin sa shari'ar musulunci? Maganganu da malamai suke akan wannan shine makaruhi ne a daga gawa daga gari, matukan garin na musulmai ne, a kai shi wani gari wanda yake na daban. Duk da cewa an samu wasu daga cikin sahabbai, kamar idan ba manta ba, akwai Sa'id bin Zaid da shi da Sa'ad bin Abi Waqqas, sun rasu ne a wajen Madina, sun rasu a wani gari da wani anguwa ko gari da ake kiransa da suna Aqiq. To bayan sun rasu, a lokacin manzon Allah, a lokacin kai aka yi umurni akan cewa a shigo da su Madina, a Madina aka zo aka bisa nasu. Don nan ne yasa malamai suke cewa babu laifi idan an yi intikalin gawan mutum daga wani gari zuwa wani gari don nema masa albarka ko sharafi na wannan wajen. Mutum ya rasu a Kano, sai a ce za a je Saudiya a je a bisina shi. Makaruhi ne, bai dace ba, amma an fi so a bashi a ina? A garinsa. Ko malamin Muktasar ya yi ishara akan wannan da yake cewa ya halatta jaza dafnul mayyit min baladin ila baladin akhar. Ya halatta a ɗauki gawa, a ɗauke shi a kai shi zuwa wani gari, amma idan ana fatan sama masa wani alkhairi ko kuma a kai shi zuwa ga ƴan uwansa makusantansa. Amma me aka fi so? Me aka fi so? A masa a bisa shi a inda yake. Wannan shi yafi zama daidai. Amma ba haramun ba ne idan an yi intikalin gawansa zuwa wani waje, wannan ba haramun ba ne ba. Amma dai me yafi? Abin da yafi shine maganganu da malamai suka yi, shine abin da yafi shine a bisa shi a inda ya rasu. Ina ba ta fahimta ai. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Hukuncin daga
To, muna godiya da ziyartar BBC Hausa 3 TV. In farkon ziyartar ku wannan channel ɗin ne mai albarka, ku danna subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Mun gode.